Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahji muhtada bi hadim ila middin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da ake mishi take da ni'imar Allah. Hakika yan uwa, muna cikin ni'imomi, cikin ni'imomin Allah masu yawa. Ni'imomi waɗanda ba sa ƙirguwa saboda yawansu, ba za su iya ƙididdiguwa ba. Ba muna ƙoƙarin sai mun ƙididdige ni'imomin Allah ne a kanmu ba. Muna ƙoƙarin fito da su ne mu yi bayani a kansu, saboda ni mai magana a cikin ku, ni ma in ji ina cikin wata ni'ima, kai ma mai saurare na, mai kallo na, kai ma ka ji kana cikin ni'ima. Daga cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya mana, ya baka lafiya. Ubangiji tabaraka ta'ala a daidai lokacin da ya sanya wasu ba su da lafiya, wasu na gadon asibiti, wasu daga an kwantar sai a tayar. Da zo ake gaya mun cewa akwai wani bawan Allah shekaran shi 16 a kwance ba shi da lafiya, bai ma san inda yake ba. Kai ko an baka lafiya da zama lafiya, baka da wata matsala, kana iya tafiya ka tashi da kanka ba sai an tashe ka ba, ka tafi inda kake so ka dawo, ka kwanta da kanka, ka tashi da kanka, ka miƙe. To wannan ƙarfin jikin da wannan lafiyar ka gode ma Allah da ita. Allah tabaraka ta'ala ya kuɓutar da kai daga sharrora lokacin da sharrora suka samu wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya kira mutane ya ce, ayyuhan nas, inna nasa lam yu'tu fi dunya khairan min al-yaqin wal mu'afa. Lalle a duniya Allah bai ba mutane wani alkhairi ba sama da a baka yaƙini, a baka imani mai ƙarfi, ka kai martaban yaƙini, ka yadda da Allah, ka sakankance da al'amarin Allah, wal mu'afa, da kuma kuɓuta daga duk wani sharri da samun lafiya. Allah ya warkar da kai, baka cikin matsala. Nabi sallallahu alaihi wasallam ce, fasaluha Allah azza wajal. In kun tashi roƙon Allah, ku roƙi Allah al'afu wal afiya. Ya zo a cikin athar cewa yana ɗaya daga cikin roƙo da Allah tabaraka ta'ala ya fi so ko yake so, ka roƙe shi lafiya da gamawa lafiya da kasancewa lafiya. Kullum sallallahu al'afiya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku roƙi Allah lafiya da zama lafiya da wanyewa lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tatamannu liqa al'adu, kada ku yi ta tamanni kuna fatan sai kun kwama, kun haɗu da abokan gaba an kwama. Kullum ku roƙi Allah zama lafiya, ku roƙi Allah tabaraka ta'ala samun lafiya, sa'un samun lafiya ne a jiki, kuɓuta daga duk wani sharri da abun ƙi, da kuma samun lafiya da zama lafiya hatta a cikin gari, a cikin inda kuke zaune, ku zauna lafiya ba tashin hankali. Wannan hadithin hasan ne. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma uti ahadun ba'da al-yaqini khairan min al-mu'afa aw min mu'afa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa ba wani bawa wata kyauta da tafi alkhairi sama da a bashi yaƙini da sakankancewa da Allah, da kuma a kuɓutar da shi daga duk wani sharri da duk wani abin ƙi, ya zama ya kuɓuta. Mutane suna cikin masifa, shi ko lafiya lau, abin da ke samun shi. Wannan ita ma ni'ima ce wanda ba kowa ake ba ba. Ya waje baka gode ma Allah tabaraka ta'ala. Bai halatta an raba ka da masifa a daidai lokacin da wasu suna cikin masifa, an baka lafiya A daidai lokacin da wasu suke kwance ba su da lafiya. An zaunar da ku a ƙasar ku lafiya lau a daidai lokacin da wasu suke yaƙi. Kullum ka rinka fatan ka shiga yaƙi, kullum ka rinka fatan sai ka ga jini, kullum ka rinka fatan ka ga kashe-kashe. Wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Kuma kar ka ɗauka kana addini ko kana abin da Allah ke so. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son lafiya da zama lafiya. Ba a son tashin hankali a gida ne, a gari ne, a ko'ina ne. Kuma ka rinka roƙon Allah lafiya. Shi yasa daga cikin addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake yi a safiya da maraice, yana cewa Allahumma inni as'aluka wal afwa wal afiya fi dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka wal afwa wal afiya fi dini wa dunya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amir rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi 'azamatika an ughtala min tahti. Wannan addu'a ne mai muhimmanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya. Allah, ina roƙonka afwa da lafiya da wanyewa lafiya fi dini wa duniyayi, fi dini wa duniyayi, a addini na da duniyata. Allahumma inni as'aluka al-afiya fi dini wa duniya wa ahli wa mali, a cikin iyalina da dukiyata duk in samu lafiya. Allahumma fadni min bayni yadayya wa min khalfi, gabana da bayana, haguna da damana, samana da ƙasa na, Allah duka kare ni. Kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a. Kai ma ka kasance mai yawan nan addu'a, kuma duk lokacin da ka samu kanka a kan haka, kana cikin ni'ima babba wanda ba ni'imar da ta kai ta idan ka cire ni'imar musulunci. Mu dakata anan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara sada mu a shiri na gaba. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.